Assalamu alaikum wa rahmatullah. Za ku saurari karatu daga bakin Sheikh Muhammad Awwal Albani Zaria rahimahullah, wanda wani bawan Allah ya ɗauki nauyin kawo muku. A yi sauraro lafiya.
To bari mu fassara mana wannan magana don mu fahimci alaƙar. Abinda Muslim ke cewa, duk hadisin da muka ruwaito shi da lafazi wanda yake mukhtasaran, takaitacce, ya ce to gaskiya za mu kawo wasu hanyoyin domin wannan ma'anonin da aka takaita mu yi ƙoƙarin su fito don a yi wa hadisin kyakkyawar fahimta. Yanzu kun ji dalili daga cikin dalilan da zai sa Imamu Muslim ya yawaita maimaita hanyoyi, saboda na asalin an ruwaito shi a taƙaice, kuma takaita shi ɗin nan zai kai ga gurguwar fahimta. Magana ta biyu da ke dunkula a wannan wuri ita ce ar-riwayatu bil ma'ana, ruwaya hadisi da ma'ana. Idan aka ruwaici hadisi da ma'ana, so da dama fassarar shi da ma'anar tashi takan bayu zuwa ga wani abu saɓanin abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗi. Misali, yanzu idan kai ba Kano ne, malaminka ba Sakkwace ne, sai ka je sai ya karantar da kai wata ainihin kalma kuma ya fassara maka ita da Sakkwatanci. Abin da ake cewa shine duk da kai ba Kano ne, don ka zo za ka fassara wannan kalma ka fassara ta da Sakkwatanci kamar yadda malam ya maka, domin tsoron da ake karkaje ka fassara ta da Kananci ta je ta ba da wata ma'anar daban. Misali, a Sakkwato akwai bambancin tsakanin dawo da fura, amma a Kano fura fura, damammiya fura, gudatta fura. Amma a Sakkwato fa, in aka ce fura me ake nufi? Damammiya. In aka ce dawo fa, ana nufin gudajinta. To kaga ashe lokacin da malamin ka zai ce a Sokoto, ba Sakkwace, ya ce maka siyo min dawo, sayo min dawo, me yake sa rai ka kawo mishi guda guda na fura? Sai ka je ka kawo damammiya, sai ka ce ke mala ya ce ki haɗa fura. Bakanuwa ce da ta tashi sai ba Sakkwaciya ce ita ma, shi malam ba Sakkwace, ita mai sai da fura ba Sakkwaciya, kai kuma ɗan aike ba Kano. Malam ya ce maka tafi ka siyo min dawo, da ka je wurinta ba Sakkwaciya sai ka ce ke e ba ni fura. Haka malam ya ce? Dawo malam ya ce, da ka je sai ka ce fura. Ita kuma sai ta san cewa abin da ake nufi da fura a Sakkwato shine damammiya, sai ta dama. Da ka je ka kai wa malaminka, sai malam ya ce a ni da ni ce ma ka siyo dawo, to koma. Sai ka ce malam ai ga ta fura ce. Ce ni ban ce ma ka siyo min fura ba, cewa ne ka siyo min dawo. Kaga yanzu fassara kalmar malam da kai da Kananci ya kai ga mai kuskure. Kun fahimta jama'a? Idan ka tafi Haɗeja, Haɗejan nan tamu ta jihar Jigawa, za ka yi mamakin menene rogo. Doya suke cewa rogo. Yi doya suke cewa rogo. To sannan shiga nan cikin garin Zaria ka ji tinkiya da ke haihuwar rago, in ka shiga cikin Zaria gangan zage-zage sai ka ji ya kira ta akuya. Don haka sai ka ji bazazzagi ya ce akuya na ta haifi rago. To ba Kano in ya ji haka sai ga akuya ta haifi rago, sai bazazzagi ya ce ƙwarai da gaske. To sai ba Kano ya fara mamaki, to karama ce ta faru ne ko mu'jiza ko yaya? Don akuya a wurin Bakano ita ce ja, farar kuma tinkiya. Shi kuma ba zazzagi akuya ita ce tinkiyar fara, jar kuma sai ya ce mata kadduwa. To kun fahimci a cikin yare ɗaya na Hausa kenan tsakanin bazazzagi da Bakano ko Bakano da Basakkwace, idan har kana juya kalmomin ba tare da ka san ma'anarsu ba, za su haifar da wata ma'ana ko? Idan ka je Kano Ka samu tela, sai ka ce mishi ya ɗinka maka taguwa da wando, taguwa da wando, sai ka kai yadi 5 sai ɗinka maka taguwa da wando. Idan ba zazzagi ya ɗauki yadi 5 ya kai wa tela ba Kano, sai ce ɗinka min riga da wando. To riga a wurin Bakano ita ce babban riga. To sai Bakano ya ga ya za a ɗinka babban riga da wando, to ‘yar ciki fa? Wato malin malin da wando kenan ba zazzagin nan ke cewa ɗinka mai, to ba jamfa? Sai ce a'a, riga da wando. To kaga sai ka lura da wannan. Sannan dubi wannan kalmar da na faɗi, ka kai ta Sakkwato. A Sakkwato keken ɗinki shine tela, telan kuma shine tela ake cewa. A nan kuma Zazzau da Kano keken ɗinki keken ɗinki ne, telan shine tela. To don haka idan ka je Sokoto sai ka ji mutum ya ce zan je siyo tela ne. To wannan kalma in ta zo Zaria ga tela za ka je siyo, sai ce ƙwarai da gaske, ko kuma ya ce ina nan na sai tela na kulle a ɗaki. Ko kun fahimta jama'a? To idan kun gane wannan sai ka gane idan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya magana, to an haramta maka ka canza wannan lafazin, ka bar shi yadda ya kawai. Malamai suka ce sai dai gogaggen malami wanda ya cika sharuɗa biyu. Sharaɗin farko shine ya saba karatun hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya san irin loga da salo da Annabi ya saba magana. Ka ji sharaɗi na ɗaya? Sharaɗi na biyu, sai in ya zama ya san ma'anonin kalmomin Larabci yadda wannan kalmar tana iya tsayawa a madadin wannan 100%. Misali, taguwa, taguwa ita ce riga a Zaria. To idan har an samu wanda yake iya gane ire-iren waɗannan kalmomin, to babu laifi idan aka ce mishi kai e je ka wurin wane ka karɓo min taguwa da wando. Shi kuma da ya zo wurin wannan mutum sai fahimci ba zazzagi ne, sai ce babana ya ce ka bani riga da wando. Wanda ya aiko shi ba Kano ne, ya aike shi wurin ba zazzagi. Shi ba kanan sai ya ce karɓo min taguwa da wando. Shi kuma ɗan aiken sai ya fahimci to wannan ba zazzagi ne, idan na ce mishi riga da wando to shi ne zai fahimci haƙiƙanin taguwa da wando da wancan bakano ya ce mu. To malamai suka ce idan baka ƙware a harshen Larabci ta hanyar gane cewa wannan kalmar idan Annabi ya faɗe ta, idan na cire ta, idan na kawo wannan kalmar ma'anarsu ɗaya 100%, to in ba haka ba kar ka sake ka sauya. To kaga wannan yana buƙatar kuma abubuwa biyu kenan. Abu na farko shine tulul mumarasa, daɗewa kana cuɗani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Abu na biyu shine ƙwarewa a cikin harshen Larabci da kuma luggogin Larabci, lugga lugga. To malamin da ya ƙware a irin wannan, to babu laifi in yayi ɗayan abubuwan nan guda biyu, shine ikhtisari ko kuma ar-riwayatu bil ma'ana. Ina fatan wannan magana ku same ta a cikin ainihin wato littafin al'ilal as-saghir na al-Imam Tirmidhi, tare da sharhin wannan littafi a mujalladin farko na al-Imam Ibn Rajab mai suna Sharhu Ilal Tirmidhi. Za ku ga gamsassun bayanai dangane da hukuncin riwaya da ma'ana, kamar da za ku samu a cikin littafin Tadribin Rawi da kuma littafin Ikhtisar Ulumil Hadith. Haka kuma insha Allahu ta'ala za ku samu a cikin littafin Nuzhatun Nazar wallafar Ibn Hajirin, tare da ta'aliki ko sharhinta da Malam Muhammad Salih al-Uthaymin yewa ainihin wannan littafi. Don haka abin da Muslim ke cewa a nan, Yanzu tunda mun warware matsalar kun fahimce ta ko? To mu dawo ku ga abin da yake cewa. Sai ce au an yufassala zalika al-ma'ana min jumlatil hadith, ko kuma wannan ma'anar ta zama an bambance ta daga cikin jumlar hadisin. Me yasa aka ciro wannan ma'anar daga cikin jumlar hadisin? Ya zama hadisi ne aka kawo na Annabi sallallahu alaihi wa sallam, amma sai ya zama wata ma'ana ta fita gefe guda, ko kuma wata ma'ana ta haifu wadda ba ita ce asali a hadisin ba. Me yasa? Alakhtisarihi, saboda riwayar shi da aka yi a taƙaice, sai wata ma'ana ta fita daban. Kun fahimta? Sai ce to idan haka ta faru, shi Muslim zai iya kwararo wata hanya domin ta fito da ma'anar gaskiya ta waccan hadisi. Sai ce iza amkana, idan yiwuwar kwararo wata hanyar ta yiwu. Me yake sake cewa kuma yanzu nan? Zai iya kawo maka hadisin da aka ruwaito shi da ma'ana, ko hadisin da aka ruwaito shi mukhtasaran, ba lallai ba ne ya kawo maka wani wanda zai fitar maka da haƙiƙanin ma'anar, sai in hakan za ta yiwu. Kun san dalili? Saboda wani hadisin ƙwaya ɗaya ake da shi, lafazin shi ƙwaya ɗaya ne, kuma ƙwaya ɗayan an ruwaito shi ne da ma'ana. To in ka ce za ka ruwaito wani wanda zai ƙara fito da ma'anar, ina za ka same shi? Dan haka ya ce iza amkana. Ina son ku tsaya da kyau ku fahimci abin da yake cewa. Idan ya yiwu a kawo wata hanya wadda za ta fito da ma'anar gaskiya ta wancan hadisi, a kawo. Idan kuma bai yiwu ba, ba za a kawo ba. Ya rage. Idan kai ganganci ka ɗauki littafin ka karanta ba a koya maka ba, to waccan bauɗaɗɗiyar ma'anar da ake tsoro ita za ta bayyana. Kenan kaga Muslim na ishara akan cewa ya kamata littafin ya zama za ka koye shi ne kafin ka karar da abin da ke cikin shi. Domin in ba haka ba, misali, wani dogon hadisi ne Imam al-Bukhari ya ruwaito shi kusan shafi guda ka ɗauki Sahihul Bukhari a cikin babin taimama. Al-Imam Ibn Hajar mai Bulugul Maram da ike babban malami ne a hadisi, ya daɗe, ya goge, ya iya, sannan ƙwararren malami ne a cikin harshen Larabci, Allah ya mishi fatahi. Da ya zo ruwaito wannan hadisi dogo a cikin Bukhari, sai ta taƙaita shi a cikin sadara ɗaya da rabi ko sadara biyu. Sai ce annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa ashabahu tawadda'u min mazabati imra'atin mushrika. Sai ce rawahul Bukhari. Annabi da shi da sahabban shi sun yi alwala da salkar wata mata mushrika. Yanzu wannan hadisin me yake hukuntawa? A zahiri dai ka ji lafazin Annabi da sahabbai sun yi alwala da salkar wata mace mushrika. Don ka je ka ɗauki Bukhari a cikin babin taimama, sai ka ga cewa hadisi ne dogon labari ya faru. Yadda al'amarin ya faru, in ji Imrana ɗan Hussein, ya ce suna cikin tafiya da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, sai aka sauka a wani wuri, aka zauna, aka huta, aka yi bacci, aka tashi za a yi sallah, babu ruwa. Aka kada aka raya kusa, babu wani gulbi, babu wata ƙorama. Sai Annabi ya ce ina Aliyu? Sai ya ce gani. Ina wani? Annabi ya kira wani, sai ya ce ku tafi ku je ku samo mana ruwa duk inda yake. Aliyu ya shiga daji shi da mutumin nan suka yi tafiya, suka yi tafiya, doguwar tafiya. Can sai suka haɗu da wata mata mushrika ce akan raƙumi, ta ɗibo ruwa a salka dama da hagu, ita kuma tana zaune kan raƙumi. Sai suka ce mata, baiwar Allah, ina kika samo ruwa? Sai ta ce, cap ɗijan, wannan ruwan rabona da inda na samo shi tun jiya iwar haka. To sai Aliyu ya ga, a mu da aka aike mu mu kawo ruwa yanzu kenan, yanzu mu ma za mu tafi kenan sai gobe iwar haka mu kawo. To kawai shi kenan sai sa riga 'yan sanda, sai ce mata mu tafi.
Shi ne kawai sai zama hukuma, mu tafi. Ta ce ina? Sai ce ila rasulillah sallallahu alaihi wasallam, mu je ba a kai ki wurin manzon Allah. Sai ta ce ila alladhi yuqalu lahu sabi, to wannan da aka ce ya zo da sabon addinin nan. Aliyu bai ce mata eh ba, dan ya ce mata eh shi ma ya zargi annabi da irin wannan zargin da suke. Sai ya ce huwa allazi ta'anina, eh wannan din dai da kike nufi, mu je. Aka tasa ta gaba, aka je da ita gaban annabi sallallahu alaihi wa sallama, aka ja akalan raƙumi, aka kwantar da raƙumi, aka sauke ta, ta koma gefe guda ta tsaya. Aka kawo wani ƙaton baho ko daro, aka zazzage ruwa. Annabi ya ɗibi ruwa ya kurkura baki sai ya mayar, sai ya ce jama'a kowa ya zo ya ɗiba, mai wankan janaba, mai alwala, mai duk wata buƙata, kowa yana ɗiban ruwa. Imrana ya ce ruwa yana sake komawa yana mayar da kanshi yadda yake. Wannan baiwa Allah tana tsaye tana kallon ikon Allah. Da aka kammala duk wannan bukatu da ruwanta, sai annabi ya ce ku mai mata da ruwanta a cikin salkunan nan. Aka mayar, sai ta ga ruwan ya fi da cika fiye da yadda ta zo da shi. Sai annabi ya ɗauko wani zani mai faɗi sai aka shimfiɗa a ƙasa, sai ce jama'a kowa ya kawo tsaraba a tara wa matan nan, mai kuɗi, mai abinci, mai sutura. Aka tara mata tsaraba ɗauri guda dam, aka ce ta hau raƙumi, ta hau. Aka kawo salkunan ruwa aka mayan mata, aka kawo tsaraba aka ɗora mata a gabanta, aka ce baiwa Allah, Allah ya ba mu alheri. Shikenan ta kama hanya sai ta taho. Ƙawayenta da ke bayanta a tafiyar sun zo har sun wuce ta sun isa gida. Ana ta mamaki, wance bata iso ba? A bata iso ba. A to ta riga mu tahowa, me ya tare ta? Ana ajabu, abun mamaki. Ta ce kun ga mutumin nan balaraban nan ba ƙuraishe wanda ake cewa ya zo da sabon addini? To idan dai mutumin nan ba mai gaskiya ba ne, to tsakanin sama da ƙasa ba wanda ya fi mutumin nan dabo da rufa ido. Aka ce mata ya aka shi ne, sai ta ɗauko wancan labari ta bayar. Wannan in taƙaita muku hadisin anan, yanzu ku ji wannan dogon labarin da Hausa ne ma na juye shi. Shi ne fa Ibn Hajar ya taƙaita cewa annabi da sahabban shi sun yi alwala da salkar wata mata mushrika. Kaji duk wannan dogon labarin ne ya taƙaita. To yanzu dan girman Allah, wannan takaitawar baka ganin cewa mai yiwuwa ta zubar da wasu abubuwa da yawa? Ta zubar. Amma asalin hukuncin da Ibn Hajar ke so ya fitar a ciki a nan Bulugul Maram ta fito a cikin ma'anar da ya kawo, duk da bai kawo lafazin hadisin ba. Ita ce, ko ya halatta in je in samu kafiri wanda ba musulmi ba ya ɗibo ruwa, in karɓi ruwan in yi alwala da shi? Ya halatta, matuƙar banga ruwan da wata alama ta lalacewa ba. Kaga wannan riwaya ce da ma'ana, kuma riwayar dogon hadisi ce a mai da ita takaitacce. To abin da Imamu Muslim yake cewa, idan irin wannan lafazin ya faru, kamar ya ga cewa an Imran ibn Husayn radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa ashabahu tawadda'u min mazadati imra'atin mushrika. Idan Muslim ya ruwaito irin wannan sai ya ce hadha mukhtasar, sai ka ji ya ce wa haddathani Zuhair ibn Harb qala haddathana fulanun haddathana fulanun haddathana fulanun, sai ka ji ya sake kawo maka wata riwaya dan ya tokara waccan ta bayyana. Ko kun fahimci wannan wurin jama'a? Wannan wurin na daga cikin wurare masu muhimmanci da yake da muhimmanci ka tsaya ka fahimci mai Muslim ke cewa. Yana kawo dalili ne daga cikin dalilan da zai iya sa ya iya maimaita wani hadisi, shine ko dai an ruwaito na asalin a taƙaice ko an ruwaito shi da ma'ana. Sai ce to in zai yiwu sai ya sake kawo wata hanyar don ta bayyana asalin shi ko ta fito da ma'anar shi ta gaskiya. Na fata an fahimta. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Sai malam Muslim yake cewa walakin Tafsiluhu rubbama asura min jumlatihi, sai dai kuma mai yiwa bayanan shi dalla-dalla zai iya ainihin wato wuyata daga cikin jimillar wannan hadisi. To sai ya ce fa'i'adatuhu bi hay'atihi idza baqa zalika aslam, dan haka maimaita shi da asalin siffar shi ta asali idan har shi wancan din ya kuntata, to maimaita shi da riwayar shi ta asali to shine zai fi zama lafiya. Bari in sake maimaita muku wannan karatun. Abin da yake cewa mu ɗauko daga inda ya ce au an yi fassala zalikal ma'ana min jumlatil hadisi ala ikhtisarihi, ko kuma ainihin wato waccan ma'ana sai ya zama ta ware ta fita daban daga cikin jimillar hadisin saboda an takaita shi, wato ma'anar da ake neman ta fita ba ita ce ta fita ba. To sai ya ce zai kwararo wa hadisin wata hanya idza amkana, walakin tafsiluhu rubbama asura min jumlatihi, sai dai kuma mai yiwa bayani dalla-dalla daga jimillar shi wannan hadisi da aka takaita mai yiwa zai yi wuya. Ko kun fahimta yanzu wannan lafazin annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama wa ashabahu tawabba'u min mazadati imra'atin mushrikatin, yanzu a cikin wannan jimillar wannan lafazin da na kawo zaka iya samun tafsilin da yake a cikin doguwar riwayar. Ya ce to idan haka ta faru fa i'adatuhu, sake maimaita shi wannan hadisin bi hay'atihi, da hay'ar shi da yanayin shi na asali, idza baqa zalika, idan wancan ya kunci, to aslam shine zai fi zaman lafiya, shi zai fi kwanciya hankali. In dai har waccan da aka takaita lafazin ko aka ruwaito da ma'ana, ma'anar ta kuntata ba a fahimta ba, ya ce to abin da zai fi kawai shine sai a kwararo wannan hanya ta biyu don ma'anar ta fito. Ina fatan kun gane. Na malam, ta biyun doguwar kenan wadda za ta fito da haƙiƙanin ma'anar. To amma ya kamata ku yi wata tambaya, ita ce wai idan haka ne tun farko me yasa Muslim ba zai kawo doguwar ba? Ko yawwa, abin da yasa ita ce ta farkon da ta zo da takaitaccen lafazi ko riwaya da ma'ana, ita tana da inganci, ingancin da ta cika duk sharaɗin da ake buƙata. Ita kuma wannan ta biyu tana da gamsasshen bayani amma bata cika sharaɗi mai asalin ingancin da yake so ba. Misali, isnadin farko sahihi ne amma da takaitaccen lafazi. Isnadi na biyu kuma fa hasanun amma da dogon lafazi. To sai ya kawo maka ta farkon cewa ita ce umda, ita ce madogarar shi. To tun daga wata wadda ita ma ta kyautatu amma bata kai kyau kamar waccan ba, to bari ya kawo ya haɗa su. Malamai suna yin irin wannan aikin sosai ga duk wanda ya san ilimin jarhuwar ta'adil. Ina fatan mun gane. Misali, riwayoyin hadisin Isra'i da Mi'raji. Al-Imam al-Bukhari da Muslim riwayoyin da suka ruwaito game da Isra'i da Mi'raji takaitattu ne. Amma in ka koma Musnadul Imam Ahmad, to Imam Ahmad ya ruwaito riwayoyi dogaye kuma sun inganta, amma ingancinsu bai kai ingancin na Bukhari ba. To yanzu abin da Muslim ke cewa, misali a misalce, da zai ruwaito riwayar Isra'i da Mi'rajin nan takaitacciya a Bukhari, sai zama ma'anarta ta takuntatu. To in yana ganin cewa ba za ta gamsar ba, to sai ya ɗauko waccan ta Ahmad wadda take da dogon bayani amma fa ta inganta, sai ya gwama su. Jama'a kun fahimci wannan wurin? Sai malam ya ce na'am.
Kenan kwararo waɗannan ruwayat ɗin da yake jero hadisan gaba waɗannan dalilan ke yasa ke.
Na'am. Eh, a wuri ɗaya. Eh, yana faɗin dalilan ne, ba dalili ɗaya ba ne, amma wannan ɗaya daga cikin dalilan ne. Ai dalilan idan ka duba yana bayyanawa ne nan har ya kai wannan dalilin na uku ne, shine ga hadisi tsaf wanda yake da lafazi, lafazin da yake ma'anar shi bata bayyana ba, sai a zo sai a kawo shi da wani lafazi wanda lafazin ya bayyana, amma na farkon shine asalin hujja, na biyun an kawo shi ne a matsayin sharhi da kuma tokarawa wancan.
To dalilan sun bambanta da kamar gwargwadon yadda yake faɗi. Wani kalma ce za a samu ƙari akan waccan sai ma'ana ta fito, kamar min alkhairi da ne muku magana. Wani kuma lafazin ne za a canza, can yayi tsauri, nan sai a kawo lafazi mai sauƙi. Kamar me? Wancan muƙarafa, ayyukum lam yuqarifil lailata, wannan lafazin sai ya zo da ayyukum lam yujami'il lailata ahlahu. Kaga yanzu lafazin ne da lafazin, amma wannan sai ya zo a dunkule, wannan kuma sai ya zo da tafsili. Jama'a kuna fahimta? Don haka in muka zo muna karatun littafin, wani lokacin Allah za ka ga kamar sai mun gaji, sai a kawo hadisi ɗaya, sai ka ga Imam Muslim yana ta kwararo hanyoyi wajen guda biyar ko bakwai, sai ka ce kai wallahi mun gaji. A'a, wannan aikin ne yake yi. Ina fata an gane. Dama ya ce zai rubuta littafin amma da sharaɗi. To yana daga cikin muhimmancin in kana karatun littafi ka rinƙai kana karanta muƙaddima, domin za ta taimake ka ka gane abin da yake faruwa a cikin littafin. Ibn Hajar ya ce idan ya ce muttafaqun alaihi, ya ce Bukhari da Muslim yake nufi. Ya ce kuma sharaɗin da ya kafa, matuƙar ya ce muttafaqun alaihi to ba zai sake haɗawa da sunan wani malami ba. Kuma haka Bulugul Maram yake tun daga farkon shi har ƙarshen shi. Ya ce idan ya ce malamai bakwai, yana nufin Abu Dauda, Bukhari, Muslim, yana nufin Ahmad, Bukhari, Muslim, Abu Dauda, Nasa'i, Tirmidhi da Ibn Majah, su yake nufin bakwai. Idan ya ce malamai shida, ya ce a ɗauke na farkon shine Ahmad. Malamai shida su ne Bukhari, Muslim, Abu Dauda, Nasa'i, Tirmidhi da Ibn Majah. Ya ce idan ya ce malamai biyar, yana nufin Ahmad da Abu Dauda da Nasa'i da Tirmidhi da Ibn Majah. Ya ce wani lokacin ba biyar zai ce ba, zai iya cewa malamai huɗu da Ahmad. To malamai huɗu yana nufin Abu Dauda, Nasa'i, Tirmidhi da Ibn Majah. Ya ce idan ya ce malamai uku, to a cikin hudun can ka cire na ƙarshe, shine sai ka ce kenan Abu Dauda, Nasa'i da Tirmidhi. Na haka kowane littafi sai ka tsaya ka karanta muƙaddimar shi da kyau, ka yi mishi wannan fahimta. In ba haka ba, wala sai ka zo kana fassara, kai ma baka san me kake cewa ba, balle mai sauraron ka. Ina fata an gane. Dan haka wannan muƙaddima za mu bi ta a hankali, mu karanta ta, mu fahimce ta, saboda in muka yi gaggawa to kamar mutum ne saboda gaggawar zai shiga ɗaki ya ci abinci, da ya soka mabuɗin ya ƙi, ya soka sai ya karya shi, saboda tsabar gaggawa ya ƙosa ya ci abinci. To sai mu garan da zai ci abincin. Saboda haka gaggawa a wajen muƙaddimar littafi ba ta da ma'ana, sai a bi a hankali. Allah ya taimaka. Mala yake cewa na'am, fa amma ma wajadna buddan min i'adatihi bi jumlatihi. Yace hadisin da ya zama mun ga cewa ba makawa sai mun maimaita shi gaba ɗaya, min ghairi hajatin minna ilaihi, sai dai kuma ba mu da buƙata. Gashi dai dole a maimaita shi gaba ɗayan shi, amma kuma sai mu ga cewa babu buƙata a maimaita shi. Yace fala na tawalla fi ilahu insha Allah ta'ala, in Allah madaukakin sarki ya so ba za mu ɗora wa kanmu nauyin yin haka ba. Abin da wannan magana take nufi, ga hadisi zai kawo, sai kuma ya zama shi wannan hadisin sahihi ne kuma ma'anar shi ta fito, sai ya zama akwai irin wannan hadisin da lafazin da ma'anar shi ta fito, amma da wata hanya daban. A tsarin malaman hadisi ya kamata a sake maimaita wannan na biyun. Dalili shine asalin hadisin ya zan yana da hanya ɗaya, amma ta inganta 100% kuma ma'anar shi ta kyautatu 100%, an gane ta. To malamin hadisi a ƙa'idarsu, idan ka sake samun wannan hadisin shi wannan ɗin fa da wata hanya wadda ita ma wannan hanya ingantacciya ce, malamin hadisi sai ce dole sai ka kawo ta. Domin me? Kawo hanyar farko ta mai da hadisin ya zama yana da hanya ɗaya, to kawo ta biyu za ta baiwa hadisin damar ya zama yana da hanya biyu. Kaga kawo ta uku za ta zama yana da hanya uku, kawo ta huɗu Ya zama yana da hanya huɗu. To shi ko hadisi guda ɗaya, da gwargwadon yawan hanyoyi da ya samu, da gwargwadon ƙara ingancin shi. To a nan malaman hadisi suna da ƙa'ida. To Imamu Muslim yana tsoron kada ya zo ya rubuta littafi, daga baya su zo su nemi shi mita cewa wannan hadisin naka da ka ruwaito shi lalle ya inganta, amma ga wata hanyar, dan me baka kawo ta ba? Ga wata, dan me baka kawo ta ba? Daga garibi ya zama aziz, daga aziz ya zama mashhur, daga mashhur ya kai mutawatir. Kaga yanzu labudda kenan a ka'idar malaman hadisi a maimaita a ka'idar su a jimillance. Amma shi kuma a nan gurin fa ba shi da buƙata, sai ce to gaskiya bai ɗaura wa kanshi ba, ba zai ba. Dan kada ka zo ka ce ai dan me, sai ce a ya san da abin, amma da gangan ne ya takaita ni. Jama'a, kuna fahimta? Bari mu maimaita wurin ku ji da kyau. Ya ce fa amma ma wajadna buddan min i'adatihi bi jumlatihi, hadisin da muka samu cewa dole ne mu maimaita shi a jimillar shi gaba ɗaya, min ghairi hajatin minna ilaihi, sai dai mu ba mu da buƙatar shi, amma doka ta hukunta. Ko kun fahimta ne muku da yaran da za ku fahimta? Dokar malaman hadisi ta hukunta a kawo shi a wurin, amma mu kuma a wurin ba mu da buƙatar shi. Ya ce fala na tawalla fi'ilahu, ba za mu ɗora wa kanmu nauyin wannan aiki ba, insha Allahu ta'ala, in Allah Maɗaukakin sarki ya so. Kun fahimta? Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Na malam. Alaikum salam. Eh, sai ka ɗaga murya.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga bakin Sheikh Muhammad Awwal Albani Zaria rahimahullah, wanda wani bawan Allah ya ɗauki nauyin kawo muku. Ku ci gaba da bibiyar wannan shafi na 'Yar Jarida Rediyo kan TV 'Yar Data domin samun karatuttukan malam, wanda zai ci gaba da zuwa muku da misalin ƙarfe 9 na kowane dare, tare da ni Harith Ishaq Mai Gula da nake gabatarwa. Za a iya ɗaukan nauyin wannan shirin ko ma wani idan aka tuntuɓe mu ta lambar wayar da ke rubuce ko WhatsApp. A madadin jagoran shirin Binta Sa'idu, nake muku fatan mu sake haɗuwa gobe in Allah ya kai mu.